Gudan da ya ce mana kar da mu rarrabe kai. Assalamu ala gudan da akan makiyanmu ya ɗau matakai. Assalamu ala gudan da masoyi na ya shagaltu ya kai, wanda du mai san shi nan duniya da kiyama zai yi rata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Mai tsarki mai mutunci karamci wanda ya raini kowa, masanin farko da ƙarshe da ke yi wa mai rai yayi wa gawa. Almuhaiminu tabbatar Allah kan shi ke raye kowa, wanda bin shi ya sa wasu mu sukan rasa gane manufata. Ya annabi rantsuwa na yi ba ilimin da ya kai ya san ka, rahamar Allah rahamar halitta waye zai faɗe ka, ni ban ji ba ban ga wanda ya kai ba cikin kira matsayinka, ba in karin batunka ya wanda ya wajibi lugata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Ai masoyi in ya kai mai soto za a rabai da haushi, domin kuwa ba wani wanda aka yi yo aljanna dan shi, shine ɓuya shine a bayyana kai me ka kira shi, kowa da irin sanin da yamar aljanna tana da tsafta. Aminci ya tike gun manzon da ba shi fushi da bayi, karamci ya tike gun manzon da ke uzuri ga bayi, kawaici ya tike gun manzon da ke afuwa ga bayi, wanda bai tozarta kowa cikin rijalai ko mata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Ko misali bai misalta shi kaga ashe an daina kuri, gayatul qaswa mumin bil kauni wa aklaq sirri sirri, sandar Musa ta jallin sa ne shine ƙarshe da fari, ai ya shure da Allah cikin gari ko makabarta. To ashe kowanne fanni fannin manzan namu yafi, azali ne ɗashi ya ba Ibrahimu mama yafi, na rantse ma da Allah ya wuce Mika'ilu ƙarfi, wa ya ce maka shugaba za a san shi a hanyar makaranta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Wallahi da gaske ne Allah bai yi maka kishiya ba, mai batu kuma kome ya faɗi kanka bai kai makura ba, in ba Allah ya ce maka koko ya ce ɗan rabbana ba, in ji shehi a ɗan rufa dai kar mahaju bai su ɗimauta. Ai abin da yake cikin zuciya shi baki za ya furta, annabin nan sai ya dila abrar shi ne nutsuwar halitta, shi ya saita wata da hannun shi rana ma shi ya aje ta, halittu na tudu da cikin ruwa shi ya zamo musu gata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Ya annabi tallafa san ka yasa ba mu musu da juna, nitsa mu cikin muhabbar ka mun daɗa narkewa a juna, wallahi sani hijabi ne mun ɗau san ka mun haminna, masu kyarar mai yabo shirya su su tuba su samu gata. Na gagara in faɗo komi ya su a zuciyata, domin kai ka wuce wa misali ya auba gabinta, ni tun ban zo ba na san da kai ke rayan rayuwata, yau kai ɗaya ta ya dace a wa soyayya mai nagarta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Ni ban neman dalilin da ya sa so ya saka ni kuka, numfashi na da motsi da jiduka ya zama mallakinka, kai ne mafita a san da ruwa ya tikewa mai biyanka, ta yatsu ka fasu sun sha su wanki jiki su zuba a buta. Nakan ji batu gurin manya sun ce ka girmi girma, kai ɗin baka zo ba alamul huda inuwarka ake ta nema, wai yaushe za ka zo ne mu kanka ka bayyana sai musuma, daga nan kawai a tashi kiyamar mu mun biya buƙata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na ba shi rayuwata.
Annabi da hawala baka da tamka na baka rayuwata, duk juyin zamani na sani kai ne ɗaya madadinta, kai zana kira idan zan hau keke ko zan shiga mota, if almashi ta ni gane nan komai ma ka hukunta. Mai ƙirji yalwatacce da ke ɗaukar gaibin ta'ala, ya yi wa mutum yawa alajan malakai ya haɗe su jumla.
Sifar shi da ismin shi da ƙauli nai su ne a sallah, ba kowa babu komai sai shi annabi ya ɗayanta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Tabbas inuwar ka ce ta zo baka zo ka a kulliya ba, sannan inuwar ka ko da halitta ba su yi tozali ba. Ƙarshen nazarin ka shi ne zamowa gawa da na duba, dan a barzahu nan ake buɗe sabon shafi a karanta. Kanka annabu ba aƙidar da ba zan yi wa ladabi ba, izala ko ɗariƙa da shi abon ware guda ba. In ta kama kanka annabu ba zan ki in je Catholic ba, in zaga in bi LCCN in ce ka ɗayanta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
A kananin nasi ajaban waya kake mai gidana, shi ke magana da kurma ya sa gawa tashi ta zauna. Mai zance kan guda da ya hau kan al'arshi ya zauna, wanda babu abun da zai faru sai in shi ne ya hukunta. Yau ba ɗaya mabiyin shugaba da yake kwana a kunci, gata gun masu jima da wanda suke yawon fatauci. Daga Allah sai fashi amma da 'yan yara ya cin abinci, wannan manzo ta ya za a raɓu da shi kuma a siyata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Mulkin duniya gaba ɗaya an miƙa ne a hannunsa, ko kiyama aka je kuma shi ɗin ne zai ceci Musa. Yau ga Dawuda ba mulki kuma ba a ce na ɗansa, sai ɗan Abdallah ɗan Fadima ku faɗa mini ya ɗayanta. Ni annabi ne guda da na soya ba zan yi fahari ba, tunda Allah kan shi ya bayyana bai rufe son Mustapha ba. Da ganga zan fito ba zan ki in yi masa tambura ba, in ce ya zarce kowa mai jin haushi ya fusata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Na ganni cikin dare wani fili du an zagaye ni, ga halittu du suna hankoran za su taho gare ni. Baba Sufi yana faɗin mu haɗe kai du'insu da jini, wani sauti mai amo na tashi Ahmadu ya kusanta. Wai yaushe saduwa ne ban iya jure jinkiri ba, na farko kamar da ƙarshen ta zan kusa na shiryawa arba. Ba amfanin ido na muddin ba kai zai gani ba, kai can ilimin da ba kai ciki an asarar makaranta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Ai kai Allah yawa sallama kuma yayi maka sallah, gashi kai ɗaya ne ka zama sufa da zatin rabu jalla. Ni na san kai ka ƙagi ruwa da yunƙo ka jimla, amma kuwa in na ce kai ne wasu sace na ƙazanta. Annabi Muhammadu kai ka zama kaburar harama ta farko, ai bacci a farka muhaiminu kai ke ba da iko. To in ba kai ba wa za ya sanya hannun bawa ya ɗauko, ka daɗai mini lamuni a cikin hidima in zarce dokta.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Ka ƙara dubun karamci ka ƙara aminci ga mai gidana, jagoran hallarori gaba ɗaya limami a gona. Baban kowa cikin masu sanka da binka dare da rana, Maulana Baba Sufi da yayi wa halitta dukarata. Na yi mana arziki na masoya bayan jinkiri ba, masu sanka da gaskiyar gaske ba soyayyar ji da kai ba, ba masu zuwa su raɓu da mu domin wata manufa ba. Ya annabi duniya da kiyama na baka rayuwata.
Annabi ne gudan da ba shi da tamka, na bashi rayuwata.
Har gobe muna cikin shafukan soda da a taimaka mun, da abun da ake yi wa masu natin so ni ma a yi mun, da mutuncin sayyada Aisha kai la'in ya tsayi mun, nan isar ki abun Ummul Hasanai ne a kyautata manufata. Ya annabi kai kaɗai na nufa sarki mai tallafawa, Ka ɗaukaki dandali a cikin hidimar ka muke kowa. Amini na Najibullahi ya ƙara markulawa. Zanawi Yola ne ya annabi kai ɗaya zana furta.